Barkanmu da sake kasancewa a cikin littafin Aminatu 'yar kaka kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Al'amin, na san ka fiye da kowa. Na san wane ne kai da kuma ƙudurin ranka, amma kada ka manta farin cikin iyayenka a kullum shine gaba domin inganta rayuwarka cikin aminci. Kada ka bijire mana, kuma kada ka ce mun zalunce ka. Kamar yadda Inna ta buƙata, gobe insha Allah za a ɗaura ma aure da Aminatu. Wani irin faɗuwar gaba Al'amin ya ji, wanda sai da hanjin cikinsa suka haɗe waje guda. Momi, me kike faɗa? Aure ni? Aure ni fa? Kuma Aminatu? Momi, wallahi bana da buƙatar auren kowace mace a duniyar nan bare Aminatu. Momi, me na muku kuke son hukunta ni da auren yarinyar nan? Ƙarasa magana yayi, hawaye na zubowa daga idanunsa. Al'amin, ban san ka da bijirewa umarni na ko na daɗin ku ba. Ina so ka sa a ranka wannan ƙaddara ce da muke fatan kasancewarta mai kyau. Dole sai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Al'amin. Share hawayen yayi kan ya ƙaƙalo murmushin dole, wanda a zuciyarsa yana tuna yadda zai ladabtar da Aminatu ne kawai. Insha Allah da kanta za ta gudu ta bar ni. A zahiri kuma ya ce, ba komai Momi. Murmushin ita ma ta bi shi da shi. Allah ya yi maka albarka. Da amin ya amsa kan ya tashi ya fice ba tare da ya ce komai ba. Yana fita ya nufi ɗakinsa. Kwanciya ya yi kawai, banda saƙe-saƙe ba abun da yake. Babban tashin hankalinsa yadda ya ga da gaske safiyan nan fayi take, kuma wai aure za a ɗaura masa da 'yar ƙauyen can. Washe gari da sassafe kaka ta fito tana ƙwaleleto. Audu, na ce za ka fito a ɗaura auren Aminu da 'yar uwarsa ko kuwa? Dadi ne ya fito yana, Inna gani, za a ɗaura insha Allah. Jiran Alhaji Adam nake, zai taho da goro. Kan kaka tayi magana kuwa sai ga sallamar Alhaji Adam. Amsawa suka yi tare da kaka ta ce, yauwa ɗan albarka, in ce kai ne waliyin Aminu. Murmushi ya yi ya ce, eh insha Allah inna. Kaka ta washe baki. To maza a ɗaura aure zanzam. Dadi ne ya sa Al'amin ya kirawo masa wasu daga cikin maƙotansu domin shaida ɗaurin auren. Haka Al'amin ya kasance sam bai da kumahari. Da ka gansa za ka san takaici fal cikin ransa, amma abin mamakin wani lokacin sai ya saka murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Aminatu kuwa na ɗaki banda tsalle da murna ba abun da take. Ta so fitowa kaka ta hana ta, wai ita amarya ce kuma ɓoye amare ake yi. Hakan ya bata damar tiƙar rawa tana murna a ɗaki yau ta yi aure. A gaban kaka aka ɗaura auren Al'amin da Aminatu a bisa sadaki 100,000 da Alhaji Adam abokin Dadi ya ba da. Ana ɗaurawa wata irin guɗa kaka ta yi sai da ya zagaya ilahirin gidan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. An ɗaura auren Aminatu da Al'amin. 'Yan baƙin ciki sai dai su mutu. Nan take Dadi suka fice da abokansa. Ita kuwa Aminatu ta fito da gudu ta rungumi kaka tana, kaka da gaske wai yanzu ni matar aure ce kuma matar Onkule Al'amin? Kaka ta ce, eh mana, 'yan baƙin ciki kam ai sai dai su mutu. Hajiya ƙarama ce ta fito. Cap, lallai Al'amin ya shiga ƙaddarar rayuwa. Waye ga ƙwaila wannan kamfan ko aka aura masa? Kaka ta ce, me kika ce? Na ce kin ci gidanku da shegen baki kamar an tauna gafiya, ba ni waje ni. Ranar ko zuwa breakfast Al'amin bai yi ba. Bayan an gama kowa na hutawa kaka ta ce, Audu, in ce yau za a kai Aminatu gidanta da na Al'amin ne. Dadi ya ce, Inna na ce ko za a bari a yi mata siyayya kafin lokacin bikin Nawara sai a kai su duka? A'a na ce maka Audu, haka kawai yara da aurensu kuma suna zumuɗin juna a ce za a raba su? Sam ban lamunci ɗaukan hakki haka ba. In ma za ka sani ka sani, daren yau za a kai Aminatu gidan Al'amin. Ehe. Dadi zai yi magana Hajiya Babba ta yi saurin faɗin, ba komai inna, yanzu zan bincika mata sabbin kayan Nusaiba a haɗa mata kawai su tafi zuwa lokacin bikin, in aka haɗa wasu sai a kai mata. Kaka ta ce, to uwar azagwaigwai, yau kan kin yi hankali, ba shakka har kin fi mijin naki, hakan zai fi daren yau a kai yara gidansu na sunna. Hajiya ƙarama ta ce, akwai kallo, wa ya ga zumuɗin juna? Dadi ya ce, Nawara ki kira mun Al'amin a waya ya zo ɗaki ya same ni.
Yana faɗa ya tashi a waje, yana faɗa ya tashi a wajen. Jiki sam ba ƙwari, Al'amin ya nufi ɗakin Daddy. Da sallamarsa Daddy ya amsa, "Yauwa Aminu, ga key gidan can. Domin a ciki za ku tare. Zuwa dare insha Allah na san ba ku da buƙatar komai. Hatta kayan abinci akwai. Sai dai in yi muku fatan alkhairi. Ka yi haƙuri da halin 'yar uwarka. Ka yi haƙuri ka danne zuciya. Al'amin, wata rana sai labari. Sannan maganar school ɗinta kuma ka je ka karɓo mata uniform ɗin ta fara zuwa ranar Monday. Insha Allah. Allah ya yi maka albarka." Al'amin ya amsa da amin kawai kan ya fice ba tare da faɗin komai ba. Dare na yi, Aminatu ta tsalla kwalliya jan baki har ƙasan leɓɓa, girar kuwa har kunne kamar dodanniya. Ta zauna gefen gado kaka ana jira a tafi. Ai ko Daddy ne ya sallama yana, "Ina kun shirya ku fito. Ga su Hajiya ma mu raka ta sai mu dawo ko?" Kaka ta ce, "To to, ga mu nan yanzun nan ma kuwa. Ka san amare sai da rarrashi, ga mu nan tafe." A motar Daddy suka je aka kai Aminatu har gidanta. Banda kalle-kalle da taɓe-taɓe ba abin da take. Domin a kyau da komai na wannan gidan ya ninka na Daddy, kai ka ce aljannar duniya. Ba ka ce amarya ce aka kawo ba, domin tuni ta ware tana zagaye gidan. Hajiya Babba ta nuna mata wasu ɗakuna biyu masu kallon juna. "Yauwa Aminatu, wannan shine ɗakin ki, wancan kuma na Al'amin." Kaka ta yi karab ta ce, "Au, har raba musu ɗaki ake? To ahir irin haka ke janyo kishiya a banza. Ba ku iya tattalin miji ba. Aminatu, kar ki kuskura ki kwana ɗaki daban daban. Maza kuna kwana ɗaki ɗaya. Haka kawai a cuce ku, to ban lamunta ba." Hajiya ƙarama banda um ba abin da ta iya furtawa. Daddy ya ce, "To mun rako ta inna, ku zo mu tafi gida." Aminatu ta washe baki, "To kaka da Hajiya Baba da Hajiya Baba Audu, sai da safen ku, banda waccan Hajiya ƙaramar kuma kar ta ƙara zuwan min gida ma." Kaka ta ce, "Kar ki ji komai, maza nemi waje ki zauna, yanzu Aminu zai shigo. Kin san dai me na faɗa ko? To a kiyaye, sai mun zo zaman jego kuma." Aminatu ta sheƙe da dariya. Kaka ta fita tana, "Yanzu nan da wata 9 za a mun ƙawa. Ah, alhamdulillah, yo ai wannan aure ni aka wa." Daddy ne ya kira Al'amin ya sanar da shi sun kai Aminatu ya je gidan kar a bar ta ita ɗaya. Ita kuwa tana nan ta ɗane kan kujera, banda tsalle-tsalle ba abin da take yi. Al'amin na sallama ta je da gudu. "Oyoyo uncle," ta rungume sa. Tsaki ya yi kan ya fincike ta a gefe, ɗakinsa ya nufa kawai. Da gudu ta bisa ɗakin ya ƙara cillo ta waje. "Uncle, wallahi kaka ta ce tare za mu na kwana, ta ce kar in bar ka." Ko kula ta bai yi ba ya share. Can ya shiga har ya fara bacci kasancewar ya gaji, Aminatu ta lallaɓa ta je ta kwanta kusa da shi. Ji yayi kawai ana taɓa masa baki. Ji bakin uncle ɗin nan mai kyau kamar irin na 'yan TV da muka kallo gidan Baba Audu. Bari in masa yadda suke. Ta kai bakinta za ta yi kissing nashi kenan kawai. Kawai tashi Al'amin yayi ya hankaɗo ta da kan gadon cikin ɓacin rai ya ce, "Ke, ni zaki sumbata da wannan ƙazamin bakin naki da ko brush baki sai wari yake? Daga yau kika sake zuwa inda nake sai na ɓaɓɓalla ki sau 20." Miƙewa Aminatu ta yi tana jijjiga haɗi da karkaɗe jikinta ta fara magana tana cewa, "Wallahi uncle sai na yi maka, ai na ga Turawa haka suke ma saurayinsu, ni ko kai mijina ne ma, to meye abun dan zan sumbace ka, ai duk cikin so ne." "A haka kika ce? To ko ki jira bari in zo ki sumbace ni." Tashi Al'amin ya zaro belt a wando ya cire ya nufo ta. Tana ganin haka ta kwasa a guje ta fita ya bi ta. Tana zuwa ta shige ɗayan ɗakin ta kulle ƙofa domin duk da haka bakin bai mutu ba. Juyawa ya koma ɗakin shi ya sa mai key yana tsaki. Wani irin masifa ce da dare ma ake cewa mahutar bawa, amma wannan fitinanniyar yarinyar ta hana shi barci. Washe gari Aminatu ce ta fara fitowa daga ɗakinta tana hamma da miƙa.
Ta nufi ɗakin da Al'amin ke ciki ta fara bugawa tana faɗin, "Uncle, ka fito ka nuna banɗaki, ni kashi ina ji kuma ban ga banɗaki ba." Ci gaba da buga ƙofar take iya ƙarfinta, yayin da Al'amin shi kuma yake zaune a kan sallaya ya idar da sallah yana karatun Alƙur'ani. Tsaki ya ja ya fara magana a gajiye saboda barcin da ke idon shi, kasancewar jiya kusan kwana suka yi Aminatu na buga mai ƙofa, sai ta yi kamar ta bari sai ta ci gaba, sai ƙarshe haƙura da baccin ya ɗauro alwala ya zo ya dinga jera nafila, shine fa har gari ya waye gashi ta zo za ta ɗora daga inda ta tsaya. Tashi yayi ya ajiye Kur'anin ya nufi ƙofar ya buɗe mata. Ƙure ta da ido yayi yana kallon ta kamar wata mahaukaciya, gashin kanta yayi wani hargitsewa kasancewar daman tana da uban gashi irin wanda ga tsawo ga cunkus. Sai gefen bakinta duk yawun bacci, idonta duk kwantsa, kanta sai tashin tsami yake. Duk lokaci guda Al'amin ya gama ƙare mata kallo. "Ni ina tambayar ka, ka tsaya kana mun wani kallon soyayya. To ka bari in yi kashi in gama sai a yi soyayyan, amma yanzu yasin ya matse ni." Ta ƙarasa maganar tana dafe ciki tana guntsuro mazaunanta. Ji kake ɓuɓɓut ɓuɓɓut ta sako wani tusa mai bala'in wari. Al'amin bai san lokacin da amai ya taso mai ba, yayi hanyar toilet ɗin shi da gudu, ita ma da gudu ta bi shi, suna shiga ta fara kwarara amai. Suna shiga ya fara kwarara amai, da ita kuma ta hango gurin ƙwamin wanka, ai ko ta shige ciki. Ta yaye zaninta ta fara bararraka kashi. A tsorace Al'amin ya juyo jin sautin fitan kashi, ga wani wari da ya ƙara cika bayin. Washe baki Aminatu tayi tace, "Uncle, kashi rahama, wayyo daɗi." Shi ko Al'amin tuni ya fice bayin a mugun gudu ya nufi bakin famfo tsakar gida ya ci gaba da ƙwara amai. Sai da ya gama ya zauna yana maida numfashi. Sai yana ji kamar har yanzu bai daina jin warin kashin Aminatu ba. Yanzu shi ta ina zai iya komawa ɗakin nan ma in banda hauka irin na yarinyar nan? Ta ga nan gurin ya mata kama da gurin kashi, dole ya hukunta yarinyar nan. Ita ko Aminatu tana gama kashin ta fito daga ƙwamin wanka ta fara dube-dubenta. Ina za ta ga buta ma ta wanke kashi? Gashi ita duk bata gane irin wannan famfon ba irin na gidan Baba Audu ba ne. Can ta kai hannunta kan famfo kawai sai ta ga ya fara zubo ruwa. Ai ko ta tara ɗuwawunta a famfo ta wanke. Garin wankewar duk ta shafa kashin a jikin famfon. Tana gamawa ta je ta tsaya tana kallon kashin tana cewa, "To shi wannan haka yake, kashin bai wucewa irin na gidan Baba Audu? To ai ma ban ga inda ake dannawar ba." Ta gama tsayuwar ta fice abunta. Bayan ta yi buraburan aroranta ta koma ɗayan ɗakin ta dundungura sallah ta fito falo ta nufi hanyar kicin. Kasancewar Hajiya Babba ta nuna mata kicin da yadda za ta kunna. Tana shiga ta fara washe baki tana faɗin, "An ce ai mata ita take ma miji girki. Ni ma bari in yi ma uncle ɗina girki." Haka ta kunna gas ta bar shi bata ɗora komai ba, ta je ta ɗauko indomie ta ce, "Yawwa, ai na ga har shi ma ana girkawa da safe a gidan Baba Audu." Ta zubo ruwa kusan cikin rabin tukunya ta ɓere indomie guda 10 ta zuba a ruwan. Sai da ta ɗauko su spices da ta gani a kicin ɗin ta cika cikin kwantenar su duk ta haɗe da spices ɗin tea da na abinci duk ta zuba cikin indomie, sannan ta ɗauka ta je ta ɗora a kan gas ɗin. Ta ƙara balbalo gas ɗin wai ya dafu da wuri kafin uncle ya zo. Shi ko yana can abin duniya ya ishe shi, ya kasa dawowa falon, gaba ɗaya ya turnuƙe da warin kashin Aminatu kasancewar a buɗe ta bar bayin da ɗakin. Nawwara ce ta yi hon, firgita ya yi ya tashi ya je ya leƙa ya ga waye, sai ga Nawwara. Komawa ya buɗe mata gate ɗin, ta fito ta gaida shi ta ce, "Abinci aka ce na kawo muku." Ya ce mata ta shiga da abincin ciki, shi ma ya bi ta a baya. Suna kunna kai cikin falon, ƙauri da hayaƙi haɗi da wani lafiyayyen wari ya doki hancinsu. Can suka jiyo ihun Aminatu a kicin, da gudu suka yi hanyar kicin ɗin, suna zuwa gaba ɗaya suka zuro ido.